أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su tura mana saƙo na kattan kwana ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu Rabbi za mu maida musu. A wannan matsala ita ma ta daɗe, kuma an ba da taimakonta, kuma an ba da magungunanta sosai sosai. Ni ban san iyakan magungunan da aka ba da ba akan wannan matsala da za mu yi bayani akan ta. To, ala kulli halin dai abin da muke magana shine shi magani yana son abu dokar shi. Idan aka ce za ka sha na wata ɗaya, to ka yi haƙuri ka sha magani na wata ɗaya ko ka warke. In aka ce za ka sha na sati 2, ka yi haƙuri ka sha na sati 2. In aka ce na wata 2, wata 3, shi wanda ya baka maganin ya san ilimin ciwon, sannan kuma ya san ilimin maganin, shi yasa ya ɗora ka akan wannan. To idan aka bi irin waɗannan tsarurruka shine za a rabu da ciwo. Abu na biyu, idan aka hana ka, aka ce ka dakatar da amfani da wani nau'i na abinci, to ka bari, ka yi haƙuri, saboda akwai dalilin da yasa aka ce ka bari. Domin cin shi wannan abu ko shan wannan abu zai sa wannan ciwon ba zai taɓa raguwa ba. Amma barin shi, ko baka sha magani ba, akwai cututtuka mun sha bayanin su wanda ko ba a yi bayani ba, ai ko ba a baka magani ba, idan ka bar amfani da waɗannan abubuwa kamar yadda malamai suke magana, masana magungunan, mu muna gaya muku ɗalibai ne, idan sun faɗo mana ne sun gaya mana, mu kuma sai mu zo mu gaya muku. So za ka ga sun ce ko baka sha magani ba, in ka kiyaye abubuwa za ka samu sauƙi a jikinka kai karan kanka. Allah shi datar da mu. Wannan ita ce matsala ta ciwon ƙwalsa, gyamban ciki. Mun ba da magunguna a kanta, kuma kullum muka ƙara bincike ko kuma muka ƙara samun ilimi, muka ƙara samun karatu ga wasu magabatanmu, suka ce wane abu kaza idan aka yi amfani da shi yana warkar da ciwo kaza. Mu kuma za mu zo mu gaya muku. Sai dai ya rage kuma ku da yadda za ku ɗauki abin, kuma da yadda za ku sana'anta shi, kuma ku taimaka ma wasu kuma idan kun ji. Matsalar ciwon ƙwalsa, gyamban ciki, akwai wani ice da ake kiran shi ƙirya. Duk mutumin da yake karkara ya san ƙirya. Ƙirya, ko ba a karkara kake ba, ko a bariki kake, Abuja kake, Kaduna kake, Kano kake, Katsina kake, Sokoto kake, Jigawa kake, Sokoto, Maiduguri ne, Yobe ne, Naija ne, duk inda kake, idan a wannan garin akwai masu da maganin gargajiya. Kuma bi izinin lahi rabbi ka je ka ce su baka garin ƙirya ko sassaken ƙirya, ƙirya to ita ce za a zo a daka a tankaɗe. Idan aka same ta aka tanka ta aka ga garin, sai a riƙa kwaɓa shi da zuma, ana iba ana lasa sau biyu kafin ka ci komai da safe. Haka da daddare in ka gama ci abinci za ka kwaɓa ta ɗan garin, misali a sa garin ƙiryan cokali ɗaya babba, sai a zuba zuma cokali biyu ko uku, yadda za a kwaɓa shi kamar abin da za a riƙa lasa. To in kai wannan haɗin na cokali ɗaya na garin ƙirya, cokali 3 na zuma, ka kwaɓa shi ka samu ɗan guri ka zuba, wannan zai kai maka wajen sati 2 kana amfani da shi. To suka ce insha Allahu rabbi a sati na farko ma duk yadda ulcer ka take, bi iznillahi rabbi za ka ji ta sauka. Ko mai sa wato ƙwarnafi, ko mai sa wato ƙirji ya riƙa zafi, ko mai sa amai, in dai ka samo garin ƙirya aka kwaɓa shi da zuma, ka ɗebe shi da ɗan yatsa ka kalasa, ka ƙara ɗiba kalasa sau biyu, ka bari sai da yamma ka haka, kai sati kana wannan, suka ce duk yadda take bi izinin larabi za ta sauka. Muna fatan za ku gwada. Babban burin mu a aikata. Idan ka gwada ka ga yayi, sai ka sanar ma da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, ya shirya muku da iyalanku da ya matanku, ya sa kuma mu zauna lafiya, ya sa mu fara'a a ranar da haƙora ba sa rufewa. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'asala.